رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Juma'a, 12 ga watan Jumada Thaniya a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan 12 a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tuke da ƙarshen aya ta 138.
Na'am.
Bal Allah madaukakin sarki sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha. Kuma wannan shine darasinmu na 45, dan haka yau za mu tashi farkon aya ta 139, kuma shine darasinmu na 45. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Malam ya ce wa fi ma ya'ati, cikin abin da zai zo nan gaba, ta'alimul lil muslimina, akwai batun koyar da musulmai ma yarudduna bihi aqwalal Yahudi, abin da za su ke mai da martani dangane da maganganun Yahudawa diddal Islami, waɗanda suke sukar musulunci da su, aw diddahum, ko kuma suke fuskantar su musulmin a kankin kansu da su, nahwa qaulihim, kamar irin faɗin su da suke cewa nahnu ahlul kitabil awwali, mu ne ma'abuta littafin farko, ma'ana nasu littafin ya riga namu, at-Taura kenan. To haka nan sukan ce da musulmi wa qiblatuna aqdamu, kuma alqiblan mu ta riga taku. An gane ko? Walam takunil anbiya'u min al-arabi, kuma annabawa ba a taba turowa daga cikin Larabawa ba, duk annabawa yan cikin mu ne. Yahudawa sukan ce da musulmi haka, wai dan su goranta musu. To in haka ne, wace amsa ya kamata su musulmin su bayar? Shine Allah zai koyar da su. Su a wajen su dan abu ya kasance na farko yana nuna shine na daidai, wanda kuma ba haka ba ne ba. Dadewa ba ta nuna daidai, girma baya nuna gaskiya. Ita gaskiya daban, girma daban, hujja daban, dadewa daban. Abu zai iya dadewa ana yin sa amma kuma ba daidai ba ne, kuma babu hujja. Mutum zai iya kasancewa babba amma kuma ba yi da gaskiya. Da haka yaro na iya fin ba gaskiya, sannan kuma sabon abu na iya fin daɗaɗɗe zama hujja. Ina fata an gane. To amma sau da dama gama garin mutane su a wajensu hujja abin da aka daɗe ana yi, su a wajensu hujja babba. An gane ko? Wanda za ku ga sau da dama 'yan bid'a suna ƙalubalanta Ahlus sunna da wannan, ai mu aka fi sani, ai namu aka daɗe ana yi. To in haka ne, ai shedan ya riga ku. In haka ne, in daɗewa ce ba sai a taru a koma abu shedan ba. Gaya mun shehin da yake sa'an shedan. Ba wani shehi da ya sa'an shedan. Shedan ya girmi kowa. Kai ba ma wai shedan, har annabawa ya girme su. Domin farkon halittar Allah shine Annabi Adamu cikin bil Adama, a gaban shedan aka yi shi. Ina fata an gane. To da haka dai dadewa ba ta nuna hujja, girma baya nuna gaskiya. Ita gaskiya tana nan a matsayinta na gaskiya ko da ita ce karama. Hujja tana nan a matsayinta na hujja ko da ita ce baƙuwa ko ita ce sabuwa. An gane ko? Mala ya ce kuma sukan ce walau kana Muhammadun nabiyyan lakana minna, inda Annabi Muhammadu wai annabin gaskiya ne in ji Yahudawa, to ai da ya zama ba Yahude, saboda su a wajensu ba zai yiwu a samu annabi ba sai a cikin Yahudawa. Me yasa suka faɗi haka? Saboda Allah ya jarabce su, ya sa mafi yawan annabawa duk 'yan cikinsu ne. Kaso 99.9 na annabawa a cikin Banu Isra'ila aka yi su. To sai a wautarsu suka ɗauka kamar Allah ya nuna ba zai aiko annabi daga kowa ba sai daga cikinsu. Har sai suka mai da abin kamar aƙida, In dai annabi na gaskiya ne, to zaka same shi ba Yahude ko zaka same shi cikin Banu Isra'ila, wanda kuma wannan ba gaskiya ba ne. Fakala shine Allah ya faɗa dan ya koyar da musulmai yadda za su mayar musu da martani. Yace qul, ka ce da su, ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kowane musulmi ma zai iya faɗar haka. Atuhajjuna na fillahi, yanzu har husuma kuke da mu game da sha'anin Allah. Kalmar tuhajjuna na aitu khasimuna na, yanzu kwa rinka jayayya da mu, kwa rinka husuma da mu, fillahi, game da Allah, anistafa nabiyyan min al-arbi, wai dan ya zaɓi annabi cikin Larabawa, har kuke cewa wannan yana nuna kenan annabin ba na gaskiya ba ne. Wa huwa rabbuna, alhalin shi Allah shine Ubangijinmu, wa rabbukum, kuma Ubangijinku. Ma'ana idan mun yadda Allah Ubangijinmu ne, to ba mu za mu sa masa sharaɗin me zai yi ba, shi yana da damar yayi abin da yake so. Da ka ce Allah ba zai yi kaza ba sai kaza, ya nuna kamar kai ne ubangijin ba shi ba, ya nuna kamar kai zaka ba shi umarni ba shi zai baka ba. To shi Allah ba a yi masa haka. Duk yadda Allah ya saba yin abu, in ya ga dama kuma rana tsaka sai ya canja kayansa. Yayi wannan shine rububiyar, shine isar, jin cewa ya isa kenan. Kai ne bawa, baka isa ba ka canja daga abin da aka sa ka, dan kai baka isa ba, kuma duk ranar da ka canja kayi laifi. Amma shi Allah a kowane lokaci ya canja abu da wani, ganin damarsa ne, ikonsa ne, kuma ba wanda isa ya ce masa dan me. Inna rabbaka fa'alun lima yuridu. To da ka ce da su, yanzu har jayayya kuke da mu game da Allah, alhalin shi Ubangijinmu ne kuma Ubangijinku ne. Malai ce falahu ay yastafiya min ibadihi may yasha'u, alhalin kun san yana da ikon ya zaɓi wanda ya ga dama cikin bayinsa ya mai da shi annabi, ko ɗan wace kabila ce. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah zaɓi yake yi. In Allah ya ga dama sai ya zaɓo annabi daga cikin ƙabilar da ba kowan kowa ba, kuma ya mai da shi annabi, kuma ya wajabta wa kowa ya bi shi. In Allah ya ga dama sai ya sa annabi cikin manyan ƙabilu, in ya ga dama ya sa cikin ƙanana. Domin dai wannan aiki ne nasa, shi kuma aikinsa yana yin abin da ya ga dama ne, subhanahu wata'ala. Walana a'maluna, mu dai aikinmu ya ishe mu, nujaza biha, da shi za a yi mana sakamako. Walakum a'malukum, kuma aikin ku da ya ishe ku in kuna da hankali. Duk mutumin da yake da hankali da tunani baya daka ta wani, ta tasa yake yi. Wane bai yi sallah ba, eh, sai dai dan kai masa wa'azi ko ka taya shi jimami na mummunan sakamakon da zai tadda shi. Amma abin da ya fi damun ka, kai kayi sallar, domin an je lahira taka za a tambaye ka, ba ta wane ba. In dai wanan nan ba wanda Allah ya ɗora maka nauyin kula da shi ba ne, ‘ya'ya ko iyali, ina fata an gane. Wane yayi daidai, ka fi damuwa da daidan ka sama da daidan wani. In wane yayi daidai, falillahi alhamdu, in bai ba, tashi ta fishe shi. Amma ka sani daidan ka za a tambaye ka ko kuskuren ka, ba za a tambaye ka daidan wani ko kuskuren wani ba. Abinda wannan yake nunawa, idan mutum yana da hankali da tunani, ya fi damuwa da kansa sama da me, sama da waninsa, musamman dangane da abin da ya shafi laifi ko dangane da abin da ya shafi zunubi. To amma ɗabi'ar mafi yawan 'yan adam ba haka take ba. Mafi yawan mutane sun fi damuwa da laifin wasu akan laifinsu. Yanzu sai ya zauna a majalisa minti 20, minti 30, awa ɗaya yana labarin laifuffukan mutane, amma bai taɓa tunani na minti 10 game da nasa laifin ba. Shi yasa Bahaushe hikimar magana ya ce laifi tudu ne, naka kake takewa sai ka hango na wani. Duk mutumin da yake hango laifin wani, to fa shi akan nawa yake? Akan nasa, akan nasa. To da ka Allah ya ce ka ce da Yahudawa, lana a'maluna, mu ayyukanmu sun ishe mu, da su muka fi damuwa, daidan mu ko kuskuren mu. Inda muka yi daidai mu gode wa Allah, dace ne daga gare shi. Inda muka yi kuskure mu tuba, mu nemi gafara, mu roki Allah ya yafe mana. Da kuma hakan za ku yi, da yafi muku. Walakum amalukum, kuma ayyukanku sun ishe ku inda a ce za ku lura da su. Tujazauna biha, domin da naku aikin za a yi muku sakamako ba da na wani ba. An gane ko? Malai ce fala yab'udu ay yakuna fi a'malina ma nastahiqqu bihi al-ikrama. Kuma duk da kuna ganin mu ba kowan kowa ba ne, ma'ana su Yahudawa su ne wa musulmi kallon ba kowan kowa ba, amma ku sani duk da haka fa bai gagari Allah ba yayi mana baiwa irin wacce bai muku ba. Bai gagari Allah ba ya zamo a cikin ayyukanmu ya ga wani abin da ya dace ya girmama mu da shi, duk da mu ba kowan kowan ba ne a idanku. Domin sau da dama kana ganin wani ba kowa ba ne a idanka, amma a wajen Allah fa Yana da daraja. Shine manzo Allah ya ce rubba ash'afa aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Yau da dama mutumin da kuke ganin ba kowan kowa ba a ganin idan ku, inda zai zo wajen ku ya nemi alfarma ba za ku yi masa ba, inda zai zo ya kwankwasa ƙofa dan a buɗe masa ba za a buɗe masa ba, amma a wajen Allah girma ke gare shi da daraja. Da zai rantse ya ce Allah ka yi kaza, Allah ba zai kunyata shi ba sai ya yi wannan abu. Da haka kada ku wulaƙanta mutane dan kuna ganin ba su da abin duniya, dan kuna ganin ba su da wata kima irin ta duniya, ba su da dukiya, ba su da kyakkyawan tufafi. Ba wannan Allah yake kallo ba dan ya girmama bawansa. An gane ko? Wa nahnu lahu mukhlisuna, kuma lalle mu masu ikhlasi ne ga Allah, ma'ana masu tsantsance shi da ibada, masu kadaita shi da addini. Lafazin mukhlisuna masu ikhlasi ai addina na addini, wal amala da kuma aiki. Mu ba ma haɗa kowa da Allah a cikin ibadojinmu, ba ma haɗa kowa da Allah a cikin addininmu. Dunakum, koma bayan ku, ku ba haka kuke ba ku Yahudawa, kun sanya shirka a cikin addininku, kun ce ɗaya daga cikin annabawa ɗa ne ga Allah. Wa qalatil yahudu Uzairu ibnullahi. Da ka fa nahnu aula bil istifa'i, in haka ne ma mu muka fi cancanta da azaba. An gane ko? Ba ku ba. Da haka mala ya ce wal hamzatu, al hamzan nan ta farkon aya atuhajunana, hamzatul inkari, alhamza ce da take nuna abin da ake yin bai dace ba. Yanzu har kwa rinka jayayya da mu, abin nufi yin hakan bai dace ba. Wal jumalu thalathu, jumlolin guda uku wanda ayat ta kunsa, wa atuhajunana fillahi wa huwa rabbuna ɗaya kenan, wa rabbukum bi kenan, walana a'maluna wa lakum a'malukum, waccan ɗaya kenan, wa huwa rabbuna wa rabbukum ɗaya, walana a'maluna wa lakum a'malukum biyu, wa nahnu lahu mukhlisuna uku. To waɗannan jumlolin guda uku dukkan su mala ya ce ahwalun, halaye ne, ma'ana al-irabi hali ne. Ai wal halu huwa rabbuna wa rabbukum, wal halu lana a'maluna wa lakum a'malukum, wal halu wa nahnu lahu mukhlisuna. Thumma inna kaunakum qablana, sannan kasantuwarku kun zo kafin mu a tarihi, la yaqdi al-istifa, wannan baya nuna kun fi mu, baya nuna an zaɓe ku akan mu. Wani ya girme ka baya nuna Allah ya fi son sa akan ka. A haife shi kafin a haife ka baya nuna shi Allah ya fi so sama da kai. A'a, ita duniya haka Allah ya tsara, dole wani ya girmi wani, dole wani ya zo kafin wani, dole wani ya biyo bayan wani, wasu kuma su zo kunnen doki. Haka muka shigo ta kuma haka za mu fita. Ba ku shigo tare da wani ba kuma ba dole ku fita tare da shi ba. Wani ya riga ka zuwa kuma zai riga ka tafiya, wani ka riga shi zuwa kuma ku tafi tare, wani kun zo tare kuma kun juya tare. Duniya kenan. To kasantuwarka an yi ka a farko baya nuna kai kafi. An gane ko? Al-imam al-Qurtubi ya ce qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya ce kanatil mahajja, jayayya ta kaure tsakanin musulmi da Yahudawa, an ƙalu har ta kai Yahudawa suna cewa nahnu aula billahi minkum, mu muka fi kusanci da Allah sama da ku ku musulmai, in ji Yahudawa, kamar yadda Qur'ani ya ambaci irin wannan da'awoyin nasu a wajaje daban-daban. Wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Yahudu da Nasara sun ce da musulmi, yayi mu ne ma ƴaƴan Allah, mu ne masoyan Allah. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Har ma suna cewa duk wanda ba su ba sunansa ummiyi. To shi ko ummiyi a wajen ba Yahude banza ce, in ya ci dukiyarsa ya ci banza, in ya kashe shi ya kashe banza, kamar kai ne da akuyarka. To duk wannan maganganun Yahudawa sun saba gaya wa musulmai, sun saba gaya wa Larabawa. To shine al-Imam al-Hasan al-Basri yake cewa har suna cewa li anna abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne ƴaƴan Allah wal iyazu billah, kuma mu ne masoyan Allah. Waƙila a wani ƙaulin aka ce sun faɗi hakan ne litaqaddumi aba'ina wa kitabina, suka ce saboda ai iyayenmu sun riga naku, littafinmu ya riga naku, wali anna lan na'budu al-asnama, kuma wai su ba su taɓa bautar gumaka ba in ji su. To da haka Imam al-Qurtubi ya ce fa ma'anar aya kenan, abin da ayar take nufi, qul lahum ya Muhammad, Ya kai wannan fiyayyen annabi, ba su amsa na wannan magana da suka faɗa. Ai qul li haula'il Yahudi wan nasara alladhina za'amu annahum abna'ullahi wa ahibba'u, ga yawa wa'annan Yahudawa da nasara da suka riya cewa wai su ƴaƴan Allah ne kuma masoyansa ne, wadda au annahum aula billahi minkum, har suke da awar cewa sun fi kusanci zuwa ga Allah sama da ku, litaqaddumi aba'ihim wa kutubihim, saboda littattafansu sun riga naku zuwa kuma annabawansu sun riga naku zuwa. To shine aya ta faɗa, qul atuhajjuna na fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum, har izuwa ƙarshe. Yace wa nahnu lahu mukhlisuna, ay mukhlisuna al-ibadata. Imam al-Qurtubi ya ce wa fihi ma'ana tawbihin, cewa wa nahnu lahu mukhlisuna da aya ta cike da shi akwai shagube a nan, akwai mai da martani, akwai yada magana, akwai habaici. Idan kai da mutum kuna jayayya sai ka ce ni dai Allah ya sani ba ɓarawo ba ne, to me kake nufi? Ni dai Allah ya gani ɗan halal ne, to shi me kake nufi? To wannan shine abin da aka yi wa Yahudawa a nan, shagube. Wa nahnu lahu mukhlisuna, mu dai masu ikhlasi ne ga Allah, ma'ana su Yahudawa ba masu ikhlasi ba ne. An gane ko? Ikhlasi shine kadaita Allah da bauta, kar ka hada shi da kowa. To su Yahudawa suna shirka, domin sun ce Annabi Uzairu dan Allah ne kuma sun bauta masa. To kaga wannan ya nuna shirkar su. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce yudahiuna qawlal ladina kafaru min qablu qatalahum Allahu anna yufakun ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikuna. Da haka suna yin shirka, shi ko musulunci a cikin sa babu shirka. Imam al-Qurtubi ya ce wal ikhlasu, ikhlasi haqiqatuhu, haqiqaninsa tasfiyatul fi'li, tsabtace aiki, am mulahazatil makhluqina, gaburan kallon ababan halitta. Mana duk lokacin da zaka yi aiki ya zama Allah kake kallo ba wani ba. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah ta'ala yaqulu, Allah mai girma da buwaya yana cewa a hadisi kudusi, ana khairu sharikin faman ashraka ma'iya sharikan fa huwa li shariki ya ayyuhan nasu akhlisu a'malakum lillahi ta'ala. Ubangiji ya ce ni na fi dukkan wani kishiya da aka haɗa ni da shi, duk wanda ya aiki ya haɗa ni da wani to na barwa wannan wani aikin, ni bana buƙata. Daka ya ku mutane ku tsantsance ibada ku ga Allah, ku kaɗaita shi da ayyukan ku, kar ku sanya masa kishiya. Sai Allah ya ce mai
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Am taquluna, lallai kuna cewa, ma'ana bayan waccan magana mummuna da suka faɗa ba iya ita kenan ba, akwai ma wata. Daka bal ɗin nan bi ma'ana am ɗin nan bi ma'ana bal, ai tabbas ma kuna faɗar wata mugunyar maganar bayan wancan. Daka bal a nan bal ce idrabiya, an gane ko? Idrab intiqali, ana amfani da bal a larabci da nufin bar waccan magana dabo kan wannan. To sai dai da ɗayan ma'anoni guda biyu, zai iya yiwa waccan magana ɗin ba haka ba ne, dawo kan wannan ita ce daidai, ko kuma zai iya yiwa ita ma waccan hakan ne, amma sake jin wata ma bayan waccan wacce kila ta fi ma waccan ɗin muni. To shine malamai sukan ce bal takan zo idrabiya, ma'ana dan ɗauke hankalin mai abokin zance daga wani zancen zuwa wani, imma ibtali dan a ɓata waccan maganar a tabbatar da tabbatacciya, domin ita waccan ɗin ba tabbatacciya ba ce, au intiqali ko dan a tashi daga kan waccan magana duk da ita ma hakan take, amma a koma wata maganar wacce take ba waccan ba, saboda kila ta fi waccan ɗin muni ko ta yi daidai da ita. Daka nan balce idrabiya, idrab intiqali, ma'ana bar wancan zance duk da muninsa, dawo kan wannan ya ma fi shi muni. To shine Ubangiji madaukakin sarki ya ce taquluna, ku fa Yahudawa har ma cewa kuke yi inna Ibrahima, wai Annabi Ibrahim, har izuwa ƙarshe. An karanta a wata ƙira'ar yaquluna, a wannan ƙira'ar taquluna. Bal ƙyale ma waccan magana, cewa ma fa kuke yi, ma'ana ana magana da su gaba da gaba bisigatul khitab.
Ko kuma bal bari ma wancan zance, yaquluna cewa ma fa suke yi. Kaga wannan da sigar labari, bi sigatil ghaiba, mana kamar Allah yana bawa annabi labari, yana ba mu labari, amma su waɗanda ake ba mu labarin akan su ba sa nan, su ne Yahudawa. Gafa abin da suke cewa, gafa abin da suke cewa, kar ma ku yi mamaki. In ma wancan ya ba ku mamaki, to ai ga wani ma ya fi wannan muni. An gane ko? Taquluna, kuna cewa, inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim, wa Isma'ila da ɗansa annabi Isma'il, wa Ishaqa da ɗansa annabi Ishaq, wa Yaquba da jikansa annabi Yaqub ta hanyar ɗansa Ishaq, wal asbaq da asbaq jikokin annabi Ishaq ta hanyar ɗansa annabi Yaqub, su guda 12. Wai kuna cewa kanu hudan, dukkan su Yahudawa ne, au nasara, ku kuma nasara kuna cewa kanu nasara, dukkan su nasarawa ne. To anan ma kamar yadda muka faɗa a baya cewa kanu hudan au nasara ba yana nufin bakin Yahudawa da nasara ya haɗu ba. A'a, kowa yana da'awar waɗannan annabawan nasa ne. Yahudawa suna cewa Ibrahim ba Yahude ne, Isma'ila ba Yahude ne, Ishaqa, Yaquba, ƴaƴan Yaquba duk Yahudawa ne. Su kuma Nasara suka ce a'a, Ibrahim ba Nasare ne, Isma'il ba Nasare ne, Ishaqa ba Nasare ne, Yaqub ba Nasare ne, ƴaƴan Yaqub 12 duk Nasarawa ne. Mana kowa bai yadda da na ɗan uwansa ba, kowa yana ƙarfafan tasa. Kullu hizbin bima ladaihim farihuna. Shi yasa Allah ya ce kar ku zama irin su. Ba gaskiya ce ta dame su ba, da'awa ce da cika baki da talla da propaganda. Annabi Ibrahim namu ne, ba Yahude zai faɗi haka. Nasara ya ce annabi Ibrahim nawa ne, ba Nasare zai faɗi haka. Manufar shine ka bi su tunda suna tare da annabi Ibrahim, tare da kuma wannan tarayyar da suke faɗa ƙarya ce, da'awa ce, ba ma haka bane ba. An gane ko? Kuma ba ta haka ake gane gaskiya ba, wane yana tare da ni, a'a, dalilin Allah ya ce kaza ya ce kaza shi ke tabbatar da gaskiya, amma ba wane yana tare da ni ba, wane yana tare da ni wannan wani abu ne daban. An gane ko? Ara shi ne yana daɗa ƙarfafa maka gwiwa ka ji wane yana tare da kai, amma wannan ba shine hujjar da zai sa ka tsaye akan abu ba. A'a, Allah ya ce, annabi ya ce, to wannan ita ce hujjar da take sa ka tsaye akan abu. Idan kuma Allah ya so sai ya sa wane ya kasance tare da kai, wane ma ya goyi bayanka, to wannan kuma na ara shi ne daban. Ina fata an gane. To da haka dai su Yahudawa sun fi damuwa da propaganda, Nasara ma sun fi damuwa da propaganda, annabi wane namu ne, annabi wane namu ne. Ita kuma propaganda galibin ta ƙarya ne a ciki, ba gaskiya bane ba. To shine Allah zai tona asiri anan. Wannan magana da suke ta propaganda cewa Ibrahim nasu ne, Ismail nasu ne, Ishaqa, Yaqub, al-Asbat, ba haka bane ba. Kamar yadda a ayat suratu Ali Imrana Allah madaukakin sarki ya riga ya ƙaryata su, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Kaga Ibrahim tare da musulmai yake, domin shine ma asalin founder na aqidar musulunci da sunan musulunci. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin wa wassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub. Amma musulmi baya zuwa ya rinka buga ƙirji yana Ibrahim yana tare da ni, a'a, domin wannan ba shine tsarin hujja ba. Allah ya ce, annabi ya ce, abu kaza shine daidai, wannan shine hujja. To sannan kuma in bayani ya biyo sai a ce to kuma annabi Ibrahim ma akan wannan yake. To amma su ba damuwa suke da Allah ya ce ga kaza ba, annabinsu ya ce ga kaza, a'a, wannan ba shine ya dame su ba. A'a, mu muna tare da su wane, wane ma namu ne, wane ma namu ne. Ina fata an gane. To da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana abin da suka faɗa kowa ijunansu. Wa qalatil yahudu menene am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila har izuwa ƙarshe, ai taqulu al yahudu inna Ibrahima wa Isma'ila har izuwa ƙarshe, wa taqulu an nasara inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa har izuwa ƙarshe. An gane ko? Da haka anan ma an yi abin da ake kira da ijazi a cikin ilimin balaga. Idan da za a buɗe ayar warawara, to da yadda zancen zai zama taqulu al-yahudu inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbada kanu hudan, wa taqulu an-nasara inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbada kanu nasara. To wannan shine an baje abin a faifai, an yi dariqul itnabi, hanyar tsawaita zance. To amma musulunci ko alqur'ani Yana magana ne da yare mai fasaha. Ita kuma fasaha yana daga cikin ta taƙaice magana. Yawan surutu baya cikin fasaha. In kana da fasaha, zancen ka bai da yawa, amma kuma yana isar da saƙo. Kalmomi ne kaɗan amma ma'ana mai faɗi. To Ƙur'ani yana yin amfani da wannan salo, wanda salo ne na Larabci, shine abin da ake kira da al'ijazu a ilimin balaga. Ubangiji ya ce, ƙul, ka ce da su, a antum a'lamu amillah? Yanzu ku Yahudawa kun fa Allah sani ne, ko ku kun yadda Allah ya fi ku sani? Yanzu ku Nasara kun fa Allah sani ne, ko ku kun yadda Allah ya fi ku sani? Duk mai hankali ya san Allah ya fi shi sani. To ko in ka yadda Allah ya fi ka sani, bai kamata kai jayayya da shi ba. Ya kamata duk abin da ya faɗa ne ka sallama. Shine yadda da ka yadda ya fi ka sani. To shi Allah a saninsa Ibrahim ba Yahude ba ne, Isma'ila ba Yahude ba ne, Ishaqa ba Yahude ba ne, Yaqubu ba Yahude ba ne, Asbatu ba Yahudawa ba ne. To haka nan a sanin Allah duk waɗannan annabawan ba Nasarawa ba ne. To yanzu maganar wa za a karɓa, ta Allah ko ta Yahudawa? Ta Allah. Da haka kaga a fakaice cikin ruwan sanyi Allah ya ƙaryata su. A madadin ya ce ƙarya kuke, sai ya ce a antum a'lamu amillah, wanda madmunin saƙon shine ƙarya kuke. To amma wani lokaci in ka ce za ka ƙaryata wani, musamman in ya fi ƙarfinka, to kuma sai ka kwashi kashinka a hannu. A nan ba wai su Yahudawan sun fi Allah, a'a, shi musulmin da aka ce ya ba su amsa a wannan lokacin sun fi shi ƙarfi. Da haka sai ya bi salo na hikima ya ƙaryata su ba tare da sun fahimci ƙaryata sun yayi ba, sai a zauna lafiya. In ya so dai su masu sauraro sun fahimci ina aka dosa. To sannan kuma yana daga cikin salo na wa'azi, shi mai wa'azi kullum yana isar da saƙo ne na fahimta cikin hikima ba tare da faɗa ba. Wata maganar da mai wa'azi zai faɗa ta faɗa ce, amma hikimar zance take sa ya faɗe ta ba a yi faɗan ba. An gane ko? Shi maganar mai wa'azi ba irin magana ce ta 'yan damba ba. Shi ɗan dambe ko sojan baka, shi kullum so yake ai faɗa. Daman kaji ma ya ce soja amma a baki, kaga ai magana faɗa ce. Amma shi mai wa'azi ba haka ba ne ba. Zai faɗi magana mai zafi, amma idan yana da hikimar zance ba za a gane tana da zafi ba. Shi yasa Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da azanci da kuma kyakkyawan salo na wa'azi, kuma ka yi jayayya da mutane da abin da ya fi hujja, da abin da ya fi kyau, shine Qur'ani da hadisi. Wa man ahsanu qawlan wa man ahsanu minallahi qila wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha. Allahu nazzala ahsanal hadith. Da haka ahsanal hadith shine alqur'ani. To billati hiya ahsan, ka ja mutane da abin da yake mafi kyau ta fuskar magana, shine duk abin da zaka faɗa musu ya zama kana da hujja daga Qur'ani, ba molanka ba. Duk abin da zaka gaya musu ya zama kana da hujja daga ingantaccen hadisi, ba tatsuniya ko mafarki ba. To da haka zaka rinka rushe abin da mutane suka ginu a kansa shekaru aru aru, iyaye da kakanni. Saboda duk mai hankali ya san cewa in an ce Allah ya ce, to ai magana ta ƙare. Magana a ce wane kuma ya ce, magana a ce an daɗe ana yi, maganar a ce an gada iyaye da kakanni, ai duk bata taso ba. Wannan sai dai in mutum ya aje hankalinsa daban zai yi wauta. To shine Allah ya ce, annabi ya ce, ba sa gamsar da shi. Amma in dai kana da lafiyayyen hankali ko baka da zurfin ilimi, Allah ya ce tafi a ce an daɗe ana yi, annabi ya ce tafi a ce an gada iyaye da kakanni. Ina fata an gane. To da haka dai a nan Allah ya sa an ƙaryata su ne amma a cikin ruwan sanyi. A antum a'lamu amillah, yanzu ku ne kuka fi sani ko ku Allah? In kun yadda Allah ya fi ku sani, to abin da kuka faɗa ƙarya ne, wanda Allah ya faɗa ɗin nan kuwa shine gaskiya. Mala ce ai Allahu a'lamu, abin nufi dai Allah shine mafi sani. Wa qad bara'a minhuma Ibrahim bi qawli, kuma Allah ya riga ya kuɓutar da Annabi Ibrahim daga da'awarsu su Yahudawa da Nasara, bi qawlihi, da faɗin sa, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya. Da dai Annabi Ibrahim bai taɓa addinin Yahudanci ba, kuma bai taɓa addinin Nasaranci ba. Kamar yadda muka faɗa a baya, addinin Yahudanci ya fara ne daga saukar da Attaura Kuma da Annabi Musa aka fara, shine farkon annabi a cikin Banu Isra'ila waɗanda suka bauta wa Allah da Attaura. Shine farkon annabin da aka turo da Attaura, kuma shi ya fara bautawa Allah da ita. To wanda suka biyo bayansa bisa ga koyarwarsa su fa ake kira Yahudu. To shi ku Annabi Musa tazararsa da Annabi Ibrahim tana da yawa, jikan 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 jika ne mai nisa. Domin kamar yadda muka faɗa a baya, Annabi Ibrahim shi ya haifi Annabi Ishaq, kuma Ishaq ɗansa ne na biyu, ba shi ne ɗansa na farko ba. Ismail shi ne babban ɗan Ibrahim. Bayan Ibrahim ya haifi Ismaila da shekara 14 a wani ƙaulin, a wani ƙaulin da shekara 10 sannan ya haifi Ishaqa. To shi kuma Ishaqa sai zo ya haifi Yaqub. Yaqub shi kuma shi ya haifi ƴaƴa 12, daga cikinsu akwai Annabi Yusuf, akwai Bunyamin ɗan uwansa, akwai Yahuza, akwai Lawi da sauransu. To su waɗannan su kuma 12 su suka haifi ƙabilun Yahudawa 12. To a cikin ƙabilun Yahudawan ne fa aka samu Annabi Musa cikin jikokin jikokin Annabi Yusuf, domin Musa cikin jikokin Yusuf ne. Zuwan Yusuf Misra da zamansa a Misra, bayan an kawo shi an ɓatar da shi, ‘yan uwansa sun ɓatar da shi, an tsinto shi daga rijiya an kawo shi Misra, sarki ya karɓe shi ya riƙe shi. Abin da ya faru ya faru, matar sarki ta masa shari, an kulle shi, aka fito da shi bayan ya gama zaman gidan kaso. Ƙarshe sarki ya wanke shi, sannan ya yi masa mulki ko ya yi masa muƙami a cikin gwamnati da ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Duk bayan wannan ya faru fa, Yusuf ya zamo wani abu a ƙasar Misra, ya hayayyafa, ‘yan uwansa da iyayensa duk suka dawo suka tare a Misra. To wannan tsatsan shi ya samar da Annabi Musa a Misra. To kaga tsakanin Musa da Ibrahim ai akwai nisa. Yanzu ina hankali yake ka ce Ibrahim ya bi Musa? In ka ce Ibrahim ya yi Yahudanci, kana nufin ya bi Musa. To ai ko zamani ba su yi ba. Bai ma yo ba ma Musa ba, Yaqubu ma kakan Musa jikan Ibrahim bai ga Ibrahim ba. Domin da muka zo fassara wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu, akwai ƙira'ar wa Yaquba. In ka fassara ƙira'ar wa Yaquba mai fataha, tana nufin Annabi Ibrahim yayi wa Annabi Yaqub wasiya. Sai malamai suka ce wannan ƙira'ar ba za ta yi ba, saboda a tarihi Ibrahim bai Yaqubu bai riski kakansa Ibrahim ba. Da haka ayar tana nan wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu. Da haka Ibrahim yawa nasa ƴaƴan wasiya, jikansa Yaqubu shi ma da zai mutu yawa nasa ƴaƴan wasiya. Ba wai Ibrahim yawa ƴaƴansa da kuma jikansa Yaqubu ba, ba ai haka ba, domin ba su yi zamani ba. To da haka dai Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam shine kakan Annabi Musa, shi kuma jika ne na Annabi Ibrahim. Da haka Ibrahim bai yi zamani da Yaqubu ba ma, ballantana Musa. To ballantana kuma ka ce Ibrahim ya bi Annabi Musa ya yi addinin Yahudanci, wannan ɓacewar lissafi ne. Ɓacewar lissafi ne, duka ne na hujja ya rikita Yahudawa ta gaba ta baya ta sama ta ƙasa, sai suka koma ɓarin lissafi. Irin abin da zaka ga 'yan bida'a suna yi, sai su ce maka annabi shine farkon halitta, kuma sai su zo yin maulidi su ce ga ranar da aka haife shi, kuma sai su zo a cikin sira in suna karanta su ce dan wane dan wane dan wane. To ya aka yi ɗaya girmi babansa? Wanda wani irin ɓacewar lissafi ne. Shine farkon halitta kuma dan wane dan wane dan wane, a ɗa yana girma iyayensa ne? To rikicewa ce ta fuskar hujja. Duk wanda hujjarsa ba Allah ne ya ce ba, ba annabi ne ya ce ba, lissafi ne na ƙwaƙwalwa. To ita ƙwaƙwalwa tana wannan kamar calculator ce, in ta yi zafi batirinta sai ya ɗauke, sai wuta ta ɗauke mata, sai ta fara raba wuta. To tuntuni kwakwalensu suna raba wuta. Allah ya tsare mu da raba wuta ta hujja. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce a antum a'lamu amillah, lallai shin ku kuna jin kun fa Allah sani ne? Mala ya ce wal madhkuruna ma'ahu taba'un lahu. Allah ya wanke shi Ibrahim, ya ce daman ba Yahude ba ne ba Nasari ba ne. To sauran ma da aka ambata tare da shi su ma suna bin bayansa, su ma ba Yahudawan ba ne, su ma ba Nasarawan ba ne. Ubangiji ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, babu wanda yafi zalunci sama da wanda ya ɓoye wata shaida da take hannunsa ta Allah. Allah ya sanar da kai wani abu kai kuma ka ɓoye wa bayi ka ki gaya musu, to babu azzalumin da ya kai ka ta fuskar cin amana.
Na bayyanar da shaida. An gane ko? Domin Allah Maɗaukakin sarki ya gaya wa Yahudawa a cikin Attaura addinin Ibrahim da aƙidarsa da dukkanin addinan annabawan da suka wuce, amma sai suke ɓoyewa, sai su ce a'a, ai 'yan nasu addinin ne, ba sa faɗar tarihi na gaskiya. An gane ko? Malai ce ai la ahada azlama mimman katama ai akhfa anin nasi shahadatan indahu min Allah. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wama Allahu bighafilin amma ta'maluna. Ba wan ku sani Allah ba marabkani ba ne ga barin abin da kuke aikatawa. Abin nufi la ahada azlama mimman katama hadhihi shahada, ba wanda ya fi zalunci sama da wanda ya ɓoye wannan shaida ta cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, Ismail, Ishaqa da sauransu duk ba Yahudawa ba ne kuma ba Nasarawa ba ne, alhalin kun sani amma kuka ɓoye kuka ki faɗa. Da haka wanda ya hakan ba wanda ya kai shi girman zalunci, wa huwa ya'rifuha, alhalin ya sani. Da haka nahanul muslimuna aw antum Ahlul kitabi fit tawrati aw al injil li Ibrahim bil hanifa. Nahanul muslimuna, munan musulmi, aw antum Ahlul kitabi, ko ku ma'abuta littafi, fit taurati aw al injili, ko a taura ko al injila, abin da aka sanar da mu game da Ibrahim shine bil hanifiyya, Annabi Ibrahim yana kan tafarki ne miƙaƙƙe na hanifiyya, tafarkin da ya saba wa yahudanci, ya saba wa nasaranci, ya saba wa shirka, ya saba wa wuce gona da iri, kuma ya saba wa gazawa. Qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahim hanifan wama kana minal mushrikin. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Daka hatta a cikin Attaura da Linjila wannan sifar ita aka rinka sifanta Ibrahim da ita, hanifan, hanifan, hanifan. To kaga mu musulmi muna faɗan namu wanda aka faɗa a Qur'ani, amma su ba sa faɗan nasu na Attaura ko na Linjila, sai dai su ce kawai Ibrahim ba Yahude ne ko Ibrahim ba Nasari. To shine Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin, da dai Allah ba marabkani ba ne amma ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa na ɓoye gaskiya. Malai ce tahdidul lahum, wannan razanarwa ce gare su da jan kunne, ma'ana ku sani duk abin da kuke yi Allah ya sani. To in ku ya sani, abin nufi ba zai ƙyale ku ba, zai muku sakamako akan abin da kuke aikatawa. Al-Imam al-Qurtubi ya ce abin da aya take nufi am taquluna kaza kaza, ya ce wa qara'a Hamzatu wal Kisa'i wa Asim fi riwayati Hafsin taquluna. Qira'ar Hamza da Asimu da Kisa'i duk suna karanta da ta taquluna, amma a wata qira'ar ana karantawa bil ya. An gane ko? Yace wa hiya qira'atun hasana, qira'ar da take karanta da taquluna qira'a ce mai kyau, li'anna al-kalama muttasiqun, dan zancen ya tafi kai ɗaya bai ɗaya. Domin idan kuka ɗauko daga baya za ku ga duk da siga ce ta khitab, ma'ana magana kai tsaye. Qul atu hajjuna fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisuna am taquluna, kaga dori akan atu hajjuna na kenan. Da haka wannan shine ittisaki, zancen ya tafi bai ɗaya da salo guda ɗaya. To amma hakan baya hana kuma a wata ƙira'ar a karanta da abin da ya saba wa haka idan ya tabbata. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce ka annal ma'ana, a dunkule dai kai ka ce abin da ake so a isar na ma'ana, atuhajjuna na fillahi am taquluna inna Ibrahima kanu ala dinikum, kuna jayayya da mu ne akan sha'anin Allah, har ma kuna cewa Ibrahim da sauran annabawa duk akan addinin ku suke. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce fahiya am al-muttasila, da haka am a nan muttasila ce ba munqati'a ba, wanda bayani ya riga ya gabata. To sannan ya ce wa takunu am bi ma'ana bal, am tana zuwa da ma'anar bal kamar yadda a nan ma haka ta kasance. Kalmar hudan da nasara an kawo shi mansubi dan ya zama kabaru kana, kabaru kana. An gane ko? Domin an ce kanu, to sai zama kanu a nan kana ce. Alwawu wawul jama'a damirun muttasilun mabniyin ala sukuni fi mahalli raf'in, shine ismu kana. To ina khabaru kana? Shine hudan aw nasara, mansubun bil fathati dhahira ala akhirih. To sannan ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah, ya ce kalmar azlamu lafzatul istifhami ce, kamar kalma ce da ake tambaya akan da ita. Wa man azlamu daidai yake da la ahada azlamu, amma a zahirin tambaya ce, sai dai a haƙiƙanin ma'anar korewa ce. Shine ya ce wal ma'ana la ahada azlamu, abin nufi dai babu wanda ya kai haka ta fuskar zalunci. To kamar yadda mun sha faɗa, Zalunci iri-iri ne, akwai zalunci na magana, akwai zalunci na aiki, akwai kuma zalunci na ƙuduri. To sau da dama za ka ga Ƙur'ani sai ce ba wanda ya kai kaza zalunci, a wani waje sai sake cewa ba wanda ya kai kaza zalunci. To ka lura da kyau, ba cin karo ba ne ba. Kowane zalunci ya danganta da irinsa. A baya wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fiha, ko a nan gaba kai za mu tarako. To kaga wannan zalunci ne al'amali, az-zulmul amali, zalunci na aiki. In dai aiki ne da hannunka ka aikata shi ko da jikinka, mafi zaluncin aiki da ake aikatawa da hannu ko da jiki shine rusa masallaci, in dai a musulunci ne. Yanzu ka zo ka daki wani zalunci ne, ka saci kuɗinsa zalunci ne, duk na aiki. Amma ka rusa masallaci duk yafi wannan zalunci. Ina fata an gane. Ko kuma mu ce zaluncin da ke tsakanin mutum da Allah ba zalunci na tsakanin mutum da mutum ba. To in dai wanda za a yi da aiki ne, to bai kai wanda ya rusa masallaci ba, shine first class na azzalimi, in dai zalunci ne na aiki da hannu ko da jiki. To amma in zalunci ne na ƙuduri wanda zuciya take ƙullewa, to shi kuma babu wanda ya kai ka jingina wa Allah kishiya. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ya ce inna shirka la zulmun azim. Lallai shirka ita ce mafi girman zalunci. Ana nufin zaluncin da zuciya take yi na ƙudircewa, don haka babu wanda ya kai shirka. To idan kuma zalunci ne na ka ɓoye wani abu da aka ce ka bayyana, kaga wannan zalunci na magana kenan. To shi kuma babu zaluncin da ya kai Allah ya ce ka faɗa abu ka ƙi faɗa, Allah ya ce ka yi bayani ka ƙi bayani. To shine a nan Allah madaukakin sarki yake cewa wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Babu azzalimi zalunci na magana sama da wanda ya ɓoye wata shaida wacce Allah ya danka ta a hannunsa cewa ya gaya wa mutane amma ya ƙi ya gaya musu. Domin Allah madaukakin sarki a cikin Attaura ya umarci Yahudawa da cewa su yi wa mutane bayani na addinin gaskiya kar su ɓoye. Ya umarce su cewa su faɗi sifofin annabin ƙarshen zamani kar su ɓoye, su faɗi sifofin sahabbansa kar su ɓoye. To amma sai suka rinka ɓoyewa. To da haka shine Allah madaukakin sarki ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Waɗanda muka ba su littafi shine at-taura da Linjila, ya'rifunahu sun san annabin ƙarshen zamani sanin da ba sanin shanu ba, kama ya'rifuna abna'ahum kamar yadda suka san ƴaƴan da suka haifa a cikin su. Sai Allah ya ce wa inna fariqan minhum, sai dai wasu daga cikin su la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiyar ta bayanin annabin ƙarshen zamani da addininsa da kamanninsa da garinsu da za a haife shi da inda zai yi hijira ya koma. Wahum ya'lamuna, kuma sun san gaskiyar suke ɓoye ta. An gane ko? A wata ayar Allah ya ce ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafiruna. Sun san ni'imar Allah amma suke ɓoye ta. Me ni'imar Allah? Wasu malamai suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ake nufi. Da haka sun san shi, sun san bayaninsa amma suka ɓoye. Tare da annabawansu sun gaya musu latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu, ku yi mutane bayani kar ku ɓoye. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirina. To da haka wannan shine wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqa wa hum ya'lamuna. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa mallahu bighafilin amma ta'malun, Allah ba marabkani ba ne gaburan abin da kuke aikatawa. Imam al-Qurtubi ya ce kalmar ghafilu allazi la yafdanu ko la yafdunu lil umuri ihmalan minhu. Gafil marabkani shine wanda baya mai da hankali akan abu tare da kuma ya san abin saboda tsantsar sakaci. Abu ya kamata ka ɗau mataki akan sa baka ɗau mataki ba, a ƙarshe sai wani barna ya faru. To wannan shi ake kira da ka zama gafili, gafalalle. To Allah ba gafalalle ba ne, ma'ana duk abin da kuke yi ya sani, kuma ba bai ɗauki mataki ba ne ba kuma ba zai ɗauka ba ne, zai ɗauka, sai dai yana tara ku ne zuwa wani lokaci. Shi yasa a wata ayar ya ce wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kar ka ɗauka Allah ya rabkana gaburan abin da azzalumai suke aikatawa, ma'ana yayi sakaci, ya ƙyale su, ya zira musu ido suna cin karansu ba babbaka, ba haka ba ne ba. Inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar.
Kawai yana tara su ne, yana jiran su ne zuwa wata rana da ido zai raina fata, ita ce ranar tashin alkiyama. Sannan malamai suka ce kalmar wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna kadai a cikin suratul baqara Allah ya maimaita ta sau huɗu saboda muhimmancinta. Kuma duk akan Yahudawa, ku shiga taitayin ku, ban rabkana gaburan abin da kuke ba, ina fasana da ku. Yo ba Allah ba, ko DPO unguwarku ne yake turo ma da wasiƙa yana ina fasana da kai, ina fasana da kai, in kana da hankali ai ka natsu. Amma ubangijin talikai, sarkin sarakuna, mai wuta mai aljanna, yana cewa ina fasana da kai, ina tara ka ne, ka shiga taitayinka, amma ka rinka wargi. To ai kaga wannan ya nuna lallai sakacin mutum ya kai sakaci. A wani waje Allah madaukakin sarki ya ce summa qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Sai ya ce wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Kaga da Yahudawa ake, domin magana ta faro ne wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. A wani wajen Allah ya ce wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa mallahu bighafilin amma ta'maluna. Nan ma dai da Yahudawa ake. A wani wajen ya ce wa innahu lal haqqu min rabbik wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Uku kenan, nanan shine cikon na huɗu. To gaba ɗayanta kuma a Qur'ani biyar ce, cikon ta biyar ɗin tana cikin Ali Imrana. Shine Allah ya ce qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha iwaja wa antum shuhada wa mallahu bighafilin amma ta'malu. Da ka mallahu bighafilin guda biyar ce a Qur'ani, huɗu a Bakara, ɗaya Ali Imrana. Sai Allah ya ce mi sai qulu
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ya ce tilka ummatun, wancan wata al'umma ce qad khalat da ta riga ta shuɗe. Wancan ana nufin Ibrahim da wanda aka ambata a bayansa, Ibrahima, Isma'ila, Ishaqa, Yaquba, al-asbat. Wa'annan baki ɗayansu ummatun qad khalat, al'umma ce da ta riga ta shuɗe. Mana maganar ku ce naku ne ba haka ba ne, dan sun riga ku zuwa. Maganar ku ce sun yi addini irin naku ba haka ba ne, dan lokacin da suka rayu ba a saukar da littafin ku ba, ba a aiko annabin ku ba, ba a shar'anta shari'ar ku ba. Da haka ba zai yi ku ce sun yi zamani da ku ba, ko sun yi aiki irin naku ba, ko sun bauta wa Allah da irin abin da kuke bauta masa da shi a yau ba, alhalin abin bayan shuɗewarsu ya sauka. Mutum baya yin aiki da abin da ya faru bayansa, yana yin aiki ne da abin da ya faru me kafinsa. An gane ko? To da haka wannan Allah Maɗaukakin sarki yana so ya nuna musu cewa maganar duk da kuka faɗa ɗin nan game da waɗannan mutane ƙarya ne. To sannan an kira wannan tawaga ta annabawa mai girma da al'umma, tare da cewa kowannensu shi kaɗai ma al'umma ne. Domin menene kalmar al'umma? Tsayayye akan tafarkin daidai shine al'umma. Shi yasa Annabi Ibrahim shi kaɗai ma Allah ya kira shi da suna al'umma. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikeen. To kuma dukkanin waɗannan annabawan kowannensu jajirtacce ne akan tauhidi, jajirtacce ne akan bin gaskiya. To kaga kenan kowa shi a karan kansa ma al'umma ce. Abinda wannan yake nunawa kenan a larabci, lafazin umma ana iya gaya wa mutum ɗaya, ana iya gaya wa mutane da yawa. A nan mutane da yawa ne Allah ya dunkule sai ce tilka umma. Amma a can a kissar Ibrahim shi kaɗai sai ce inna Ibrahima kana umma. Babu cin karo da juna. Abinda kawai ake so ka fa'idanta da shi ta fuskar lugar larabci, ka sani lafzu umma yasduqu alal fardi wa alal jama'a. Kalmar umma ana gaya wa mutum ɗaya kuma ana gaya wa taron jama'a. Kamar Bahaushe ne ce kai kaɗai gayya, ma'ana mutum ɗaya ma yana iya zama gayya, mutane da yawa kuma suna iya zama mai gayya. Shi yasa wani lokaci Bahaushe sai ce gayyar jama'a, domin gayyar tana iya zamowa ta mutum ɗaya, tana iya zamowa kuma ta mutane da yawa. In da yawa ake so sai a ce gayyar jama'a, amma in ɗaya ake nufi sai a ce kai kaɗai gayya. To kalmar gayya daidai take da kalmar umma a larabci. A iya gaya wa mutum ɗaya, a iya gaya wa me mutane da yawa. To a nan Allah ya ce tilka ummatun qad khalat. To sannan lafazin tilka Ismul ishara ne lil mu'annasil ba'id. An gane ko? Suna ne na nuni amma ga mace wacce take nesa. A Larabci akwai ismul ishara ko asma'ul ishara ga na kusa ko na nesa, namiji ko mace, da yawa ko kuma ‘yan kaɗan. Idan na kusa ne guda ɗaya sai a ce haza, in ta kusa ce guda ɗaya sai a ce hazihi, in na nesa ne guda ɗaya namiji sai a ce zalika. An gane ko? In mace ce guda ɗaya sai a ce me? Tilka. An gane ko? Amma in duka ne maza ko mata na nesa sai a ce me? Ha'ula'i. Ismul ishara kenan. To a nan mun ce tilka ismul ishara ne na manisanci kuma mace. To shin waɗannan annabawan mata ne? To ya aka yi Allah ya ce da su tilka ummatun qad khalat? Suka ce abin lura a nan lafazin umma ɗin ba su ɗin ba, domin Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaquba, al-Asbab kaga sunaye ne da yawa ko? To sai Allah ya dunkule su, a madadin su sai ya kawo lafazin umma, al'umma, su duka al'umma ce. To shi lafazin al'umma ɗin a Larabci na macen lafazi ne, duk da shi lafazin kuma yana wakiltar wa'ancan sunayen ne. To yanzu da lafazin ake ba da su ba. Tilka wa'ancan umma al'umma ce, ma'ana yanzu al'ummar, kalmar al'ummar aka nuna, shi kuma kalmar ya wakilci sunayensu. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malu. To sannan a ka'ida daman ta Larabci, idan sunaye suka yi yawa, in za a nuna su koda na maza ne, to akan ba su ismul ishara ne na mata. An gane ko? Akan ba su ismul ishara na me? Na mata. Yanzu kaga Ibrahim, Ismail, Ishaqa sunaye ne da yawa, masu sunan maza ne, amma su sunayen da aka dunkule su, to yanzu za a ba su lamiri ne na mata. Da haka in za a yi nuni zuwa gare shi sai a ce da su tilka. Lamirin mata ko sunan mata da aka ba su a dunkule shine umma. Da haka da za a nuna shi sai aka ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, har zuwa ƙarshe. Daidai da faɗin Allah, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Ar-rusulu suna ne jam'u taksir, an gane ko? Jam'u taksir jam'i ne da yake nuna maza da yawa, kuma taghayyara an hali bina'i mufradihi. Mufrad ɗinsa shine rasul, jam'insa shine rusul, jam'u taksir. To a ka'ida in za a yi ishara zuwa gare shi sai a yi ishara da ismul ishara lil muannas. Shi yasa sai Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah, har zuwa ƙarshe. Allah ya sa mun gane.
Amin.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce tilka ummatun qad khalat, lalle wancananka annabawa da aka ambata, Ibrahim da wanda suka biyo bayansa, ummatun al'umma ce qad khalat da ta riga ta shuɗe, mana an yi su baya da daɗewa a zamani, ba a lokacin ku aka yi su ba, ba kuma bayan ku aka yi su ba, ballantana ku ce sun yi irin abin da kuka yi ko sun yi addini irin naku. A'a, laha ma kasabat, duk abin da suka aikata yana gare su, su za a yi wa sakamako da shi, su za a yi wa sakayya da shi. Walakum ma kasabtum, kuma duk abin da kuka aikata yana gare ku, ku za a yi wa sakamako da shi, kuma ku za a yi wa sakayya da shi. Wala tusaluna amma kanu yamalun, ba za a tambaye ku ba dangane da abin da su suka kasance suna aikatawa. Malamai suka ce abin da ya faru a nan shine, cikin abin da Yahudawa suke yaɗawa na da'awa cewa ai su ba za su shiga wuta ba, in ma sun shiga ba za su daɗe ba. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Suka ce ba za mu shiga wuta ba, kai in ma ta kuke mun shiga to ba za mu daɗe ba, kwanaki ƙididdigaggu ne yasa za mu shiga, kuma in mun gama za mu fita. Suka ce ayyaman ma'aduda ɗin nan shine kwana 7 kawai. A wani ƙaulin suka ce kwana 40. Wai kwana 7 ɗin nan ko 40 su ne iya kwanakin da iyayensu suka yi bautar ɗan maraƙi a zamanin Annabi Musa. Da Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah ya karɓo musu attaura, ba ya basu da Samiri ba. Kafin ya dawo Samiri ya hure musu kunne suka koma bautar ɗan maraƙi. To wannan bautar ɗan maraƙin kwana 40 suka yi ta ko kuma kwana 7 a wani ƙaulin na malamai. Da haka suka ce to in ma mun shiga wuta in ta kuke to iya kwana 7 za mu yi gwargwadon yadda iyayenmu suka bauta wa ɗan maraƙi. Kaga yanzu dai an yadda za a shigan kenan. To me hujja na cewa ba za a shiga ba? Suka ce saboda mu ƴaƴan Ibrahim ne, ƴaƴan Isma'ila ne, ƴaƴan Ishaqa ne, ƴaƴan Yaqubu ne, ƴaƴan Asbatu ne.
Mu jikokin annabawa ne, ya za a yi jikan annabi ya shiga wuta? Ai ma ba zai yiwu ba. To shine Allah ya ce tilka ummatun qad khalat, ƙarya kuke, su dai sun wuce. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, abinda suka yi nasu ne, kuma naku naku ne. Abinda wannan yake nunawa, dan babanka ya zama mutumin kirki baya nuna cewa in ka je lahira ba matsala. Domin kowa riba kirkinsa yake ci, baya cin riba kirkin wani. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura. Allah baya raba ladan uba da 'ya'ya, kamar yadda baya raba zunubin 'ya'ya da iyaye, kowa nasa daban. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Da haka Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Allah, ku kiyayi wunin da uba ba zai tsinana wa ɗansa komai ba, ɗa ba zai iya tsinana wa ubansa komai ba, kowa ta kansa yake yi. Da haka dai mu daina fakewa da cewa iyayenmu kaza ne don haka mu mu yin aikin kirki. A'a, wannan aƙidar Yahudanci ne, Yahudawa ne suka fara wannan da'awar, suka ƙi su bauta wa Allah, suka ce kuma dole za su shiga aljanna saboda me? Ai iyayensu annabawa ne. Irin abin da yau muke gani daga waɗansu daga cikin sufaye, mutum ya ƙi tsayawa ya aikin kirki, ai shi ɗan shehu ne, shi ɗan malam ne, kuma wai dole sai an zo an bauta masa, dole sai an zo an nemi albarkarsa, dole sai an zo an masa muridanci. In an wa babanka muridanci, shi malam ne ya koyar da ilimi, kai me ka koyar? Kai kawai ɗan asha falala, ɗan asha falala. Ai kaga wannan ruɗu ne. Kuma abin da sau da dama ko masu hankali cikin sufaye sun fahimci wannan. Waɗansu daga cikin sufaye sun ɗauka kawai waɗansu an yi su ne bayi, waɗansu kuma an yi su iyayen giji. Idan kai ɗan shehi ne, to har abada kai shugaba ne, ko me za ka yi kai shugaba ne. Amma idan kai ba ɗan shehi ba ne, duk ƙoƙarinka duk ƙwazonka sai dai ka mutu a muridi, ka mutu a bawa. Wanda da yawa daga cikin sufaye suna gaya wa 'yan uwansu wannan bambancin mu da 'yan izala. Shi yasa za ku ga su 'yan izala suna ci gaba da a wasu a fili take, su kawai wanda ya iya ya zo ya yi, ba magana kagada, ba magana kagada. Yanzu mu nan duk iyayenmu ba malamai bane ba, amma sun samu a makaranta mun yi ilimi, mun zama ɗaliban ilimi. Amma yanzu da ɗariƙa muke Tijjaniya ko Ƙadiriya, mu har yanzu 'yan kallo ne, har yanzu 'yan rakiya ne, har yanzu muridai ne, saboda ba mu gada ba. To amma ga 'ya'yan malaman nan sun ƙi karatun, lokacin da iyayensu suke karantarwa su suna can suna sheɗana. Kuma yanzu iyayensu sun mutu, dole dole sai sun zama malamai ko ta ƙarfin tsiya, an ƙaƙaba wa al'umma su. Sai ka ga yaro matashi sa'anka wanda ma bai kai ka ba, ya sha rawani, ya sha farin kwalli, ya kinkimo bargo ya rufe jikinsa, wai shi dole shehi ne. Da haka ake shehunta da bargo? Shi mahaifinka bargo ya ta yafa? Ku koma ku kalli hoton iyayenku da kakanninku ka gani, wannan bargunan da kuke maka a jiki ba shi suka mamaka ba. Wani ma za ka gan shi da ƴar hularsa kamar tashi kafiya naci ya dankwafa ta, amma karatu ya yi. Da yawa shehunan ɗariƙa ba sai na kama suna ba, wani ko rawani ba za ka gani a kansa ba, amma ya yi karatun, ya karantar da al'umma iya abin da ya fahimta. Amma kai ba kai karatun ba, kawai sunan ka ɗan malam, ka zo ka tara mutane kai ta kwatance kwatance, kai ta shiririta da shirme. Shi yasa da yawa ba a jin su suna karantar da tsarki ko alwala ko sallah, sai tatsuniyoyi. Yanzu akwai wani da ake sa shi a TikTok, in ya rinka tatsuniya, ni kadai in ina kallo kunya nake ji wallahi. Wanda ya bada wani labari, wani Barhama Job, wanda ya tuka Shehu Ibrahim, wai direban Shehu Ibrahim ne, amma in ya shiga mota wai bacci yake yi. Wai shikenan Shehu Ibrahim ya ce masa to in haka ne, sai ya ce a gaya wa Shehu Ibrahim daga yau ya daina tuka shi, saboda shi dai in ya shiga mota bacci yake yi. To shine wai sai Shehu Ibrahim ya ce a gaya masa, to daman da yake tuka motar ya ɗauka shi yake kula da shi ba Allah ba, ya ci gaba da tukinsa. Wai shine da aka shiga motar wata rana za a yi tafiya, tun da ya dafa sitiyarin motar ya hau bacci da munshari, wai mota tana ta tuka kanta har aka je. Dan Allah wannan labari, wannan tatsuniya, wannan wai da sunan addini. A ƙarni na 20 mutane sun waye, sun san ƙala Allahu ƙala Rasulu, sun san hadisi sahihi da'ifi maudu'i, amma ka zo kana wannan katantanwar bankaura da shiririta, ka rasa me zaka karantar da mutane sai wannan tatsuniyar. Billahi allazi ba wanda suke sauraron sa ba, shi kansa ya san ƙarya yake wallahi.
Ka ce wai wani ya dafa kan mota, wai direba ya dafa kan mota, wai mota ta tuka kanta ta je har inda ta kai. Ko a ce maka wai Shehu Ibrahim ya hau jirgin sama, mai ya ƙare, jirgi zai faɗo, wai Shehu ya ƙara wa jirgi mai. To ba wani ba, akwai wani dattijo, ban sani ba ko kun taɓa ganin sa, har da rantsewarsa ya ce ya rantse da Allah wata rana cikin dare ƙarfe 3 dare Shehu Ibrahim ya zo masa ya buɗe masa fuka-fukai, ya ga fuka-fukansa far, wai ya hau suka tafi. Dan Allah. Za a yi karatu na awa 1 awa 2 babu ƙala Allahu ƙala Rasul, ba za ka ji aya ba, ba za ka ji hadisi ba, sai dai kawai a yi ta waɗannan tatsuniyoyin na raina hankalin mutane, suna wawantar da hankalin mutane, kuma mutanen sun yadda wawaye ne, sun karɓi wautar. To daman daga ƙin gaskiya sai ɓata. Wa may yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu. Daman duk wanda ya bar tafarkin Annabi Ibrahim to bai san kansa ba. Duk wanda zai bar tafarkin tauhidi to bai san kansa ba, wawa ne. To in ko ya zama wawa, kowace tatsuniya in ta kada za a buga shi kuma zai ɗauka. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka nisanta mu da ita. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Mala ya ce taqaddama misluhu, kwatankwacin irin wannan magana ta gabata, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Sai ya ce wa kurrira, sai dai a nan an maimaita ta'akidan dan ƙarfafa wa zajaran dan tsawatarwa, amma hum alaihi, dangane da abin da su Yahudawa suke akai mina liftikhari bil aba'i, na alfahari da iyaye tare da sun ki su tsaya su yi aiki na ƙwarai, walittikali ala amalihim, da kuma dogewa akan ayyukan iyayensu dan su sha falala tare da su sun ƙi yin nasu. In an yi magana sai a ce ina kai yaushe zaka kai ga Allah, ai sai shehuwa ne. To shi shehuwa ne ya aka ya kai, wace hanya ya bi? In dai ya bi ya je, to wani ma in ya bi zai je. Da haka maganar wani ya ce maka kai kawai ka tsaya su Shehu sun isan maka, su Shehu su suka san Allah, wallahi ƙarya ne, ba wannan magana. Ƙoƙari ne na a wautar da hankulan mutane kuma a ci gaba da wautar da su, kuma a ci gaba da karɓe abin hannunsu. Da haka mu ɗauka ma shehun Shehu ne, to ya aka yi ya zama Shehu? Ko da shehuntar aka haife shi? Ba wani wanda aka haife shi da shehunta, ƙoƙarinsa ne da ƙwazonsa a duniya ya mai da shi mai Shehu. Kai ma za ka iya. Kuma me yasa sai a addini ne kaɗai kuke nuna mutane ba za a kamo ku ba? Amma a kuɗi ba kwa nuna ba za a kamo ba, a kaza ba kwa nuna ba za a kamo ba. Me yasa addini ne ba za a kamo ba? A komai idan mutum yayi zai kamo. Wallazina jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Duk wanda ya ƙoƙari Allah zai bashi gwargwadon kokarinsa, gwargwadon abin da aka kaddara masa. Daka yadda baka ɗebe tsammani ba na zaka iya kamo Alhaji wani a garinku a kuɗi, kar ka ɗebe tsammani zaka iya kamo shehu wani a garinku ko a ilimi ko a komai ma ka wuce shi. Yadda ake kamo alhazai a kuɗi a wuce su, ana iya kamo malamai a ilimi a wuce su, ana iya kawo shehunnai a shehuntaka a wuce su. Daka kada wani ya kashe himmarka a ce maka wai ga wani katimatul auliya'i, wai cikamakin waliyai ne, ma'ana a ɗebe ma tsammani daga samun walittaka, ba za ka samu ba, ai an rufe ƙofar. Shehuwa ne shine cikamakin waliyai. Duk dan aiwa annabi kishiya, saboda shi Allah ya ce cikamakin annabawa, shi ma sai an yi cikamakin waliyai. Cikamakin annabawa ba annabi bayansa, wannan aya ce ta faɗa, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Amma Shehu Tijani wa ya ce shi cikamakin waliyai ne? Mana yanzu bayan Shehu Tijani babu wani waliyi, an gama. Kai ka yadda? Ba wai mu yan izala ba, wallahi yan kadiriya ma ba su yadda ba, duk sauran yan ɗariƙu ma ba su yadda ba. To da ka kar ka yadda a kashe maka zuciya da cewa ai wani ba za a kamo shi ba. A'a, in dai ba Allah ne ya ce daga wani ba zan sake yin irinsa ba, to kada wani ya tsorata ka, kada wani ya maka roman baka, kada wani ya firgita ka, ƙarya ce kawai. To shine mala yake cewa su Yahudawa an gaya musu wannan maganar ne daman dan a tsoratar da su, a jakunan su gaburan alfahari da suke wa mutane da kuma dogewa da suke su yin aiki na gari dan su ci falala ta hanyar jingina zuwa ga iyayensu. Wa in kana hunaka shay'un yastahiqqu ay yuftakara bihi, tare da akwai wani abin da ya cancanta kowa ya alfahari da shi, ba wai tsatso ba, ba wai salsalar iyaye ba.
Da haka in akwai wani abin ko da ya cancanta ai haka da shi, fa nahnu ahqqu bihi, mu muka fi cancanta da wannan. Ba abin da yafi dacewa kai alfahari da shi a duniya sama da tutiya da kai musulmi ne. In ka fi wane kwatanta musulunci to ka fi shi komai, dan ya fi ka salsalar iyaye, dan ya fi ka kuɗi, dan ya fi ka sarauta, wannan duk maganar banza ce. Ka fi shi addini shine. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku girma a wajen Allah, wanda ya fi ku tsoron Allah, ba saraki ba, ba attajiri ba, ba wai mai tsantsagwaron ilimi ba, a'a, tsoron Allah. Da haka wannan shine abin da in ka fi mutum ka fi shi ko a ina. Amma matuƙar baka fi shi wannan ba, duk wani abin da ka fi shi da shi shiriri ta banza ne, gobe zai iya kamo ka, jibi zai iya wuce ka, kuma zai iya yiwa ma kai ne kake zaton ka fi shi, amma a wajen Allah baka fi shi ba. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala yana nuna mana cewa abin da ya fi cancanta mai tunƙaho ko alfahari da shi shine imani da ayyuka na gari. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. To da haka mala ya ce in akwai wani abin da ya cancanta ya alfahari da shi to musulunci ne, in ku haka ne mu muka fi cancanta mu muku alfahari ba ku ba. Iz Isma'ilu, domin shi Isma'ila ma in ta tsaune muqaddamin ala Ishaqa, yayin Ishaqa ne. Wa nahnu ala aqidatihim, kuma mu akan aqidar duk annabawan nan muke, wa millatihim, da kuma tafarkin su. Fa da'awal awwaliyya, da aka kuyi mana da'awar cewa ku kun riga mu, ku ne na farko, a'a, lana a haƙu, mu muka fi cancanta mi muku wannan. Ma'ana in Balarabe zai yi gori to ya fi cancanta ya gori sama da Yahude akan daɗewa, domin kakan Larabawa wa yaya ne na kakan Yahudawa. To in haka ne su waye manya kenan? Kaga Larabawa. Larabawa jikokin Annabi Isma'ila ne, Yahudawa jikokin Annabi Ishaqa ne, Isma'ila kuma shine yayan Ishaqa. To kaga in haka ne ƴaƴan waye manya? Ƴaƴan Isma'il. Kakan waye babba? Kakan Larabawa shine Isma'il. Da haka in ma dan da'awar daɗewa ce da girma, to ai mu mun fi ku cancanta da wannan da'awar, domin kakanmu shine yayan kakanku. Wandamma ilaiha ukhrawiyatuna, sannan ƙari akan haka kuma mu ne wanda annabinmu ya zama annabin ƙarshen zamani, daga shi ba wani annabi. An gane ko? To da haka wannan shine abin da saƙon da ayat take so ta isar mana cikin faɗin Allah, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'maluna. Abin da zai zo gaba kuma cikon bayani ne na ayar da za a ɗauka a gaba. Saboda lokaci za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.